ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari namu mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 7 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan tara shekara ta miladiya 2020. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 120 220 a cikin tafsirin wannan sura, wanda kuma insha Allah za mu tashi akan aya ta 255. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya wanda ya sake farfado da mu bayan dogon suma da aka yi na dole. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya sake haɗa mu a wannan guri, a gurin da ya fi kowanne daraja a bayan ƙasa, shine masallaci. Babu shakka duk wani wanda yake mai imani a zuciya zai ji ciwo da zafi da daɗaɗi matuƙa da gaske yayin da aka shiga tsakaninsa da masallaci. Wannan 'yan kwanaki ko watanni da muka shafe muna nesa da masallaci don dole ba don mun zaɓa ba, muna addu'ar kada Allah ya maimaita mana irin wannan. Allah ya sa mun dawo kenan har abada, babu abin da zai sake shiga tsakaninmu da masallaci ɗakin Allah. Wanda kaga bai damu ba da irin wannan yanayi da musulmi suka samu kansu a ciki a duk duniya, wanda har ta kai wurin da ba a ƙaƙƙauta wajen bautar Allah a cikin awa 24, babu lokacin da ake samun tsaiko na bautar Allah shine harami da Ka'aba. Amma aka zo aka samu wasu watanni aka share mutane babu kowa a gurin, haka zaka ga gurin an share shi fayau. Babu shakka wani abu ne mai bakanta wa mumini rai, duk mumini ba zai ji daɗi ba. Idan aka kula, duk da cewa ba mu daina bautar Allah ba, ana bautawa Allah, ana sallolin ba a daina ba, to amma kasancewar ba a samu yadda ake so ba, a yi ta a masallatai, a haɗa sahu, ba a same ta yadda ake so ba, wannan shi kaɗai ma ya isa ya tarwa da mutum hankali. Sai ya zanto ga shi ibadar ake yi, amma sai aka ji ba ɗanɗanon da aka saba ji. Ka shigo masallaci, kana can, ɗan uwanka yana can, kuna nesa da juna, kuna taware a tsakaninku. Babu shakka wannan abu ne wanda duk wani mu'mini zai ji babu daɗi. Ba ya zama, in ba ya zama tilas ba, ya zama dole, babu abin da zai sa musulmi ya zaɓi hakan. To sannan duk da cewa an ci gaba da karatuttuka tun azumi, an ci gaba da karatuttuka, amma abin da ake cewa online za a nuna maka ta Facebook. Amma wannan ɗanɗanon da ake ji yayin da za a haɗu a wuri guda a cikin masallaci sai zanto babu shi. Wato za ku ji hatta ni kaina da nake karatun daga gidana, daga falona, amma ni kaina muryata ta daina zaki. Saboda karatun a gabanku ina ganin fuskokinku masu haske yana ƙara mun karsashi, kuma muryata tana ƙara zaƙi, ina ƙara samun. To saboda haka irin abin nan ne da babu gara ba daɗi. To amma muna fatan insha Allah mai daɗin zai ci gaba da ɗorewa a haka. Allah ya mana gamdakatar.
Kuma gashi mun yi sa'a za mu fara daga kan a'zamu ayatin fi kitabillah, aya da tafi kowace girma da matsayi a cikin littafin Allah, ita ce ayatul kursi. Da ita za mu buɗe wannan karatu bayan doguwar suma da muka yi muka farfado. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah ta'ala ya ce, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah shine wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, alhayyu rayayye, alqayyumu tsayayye da zatinsa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gangadi baya kama shi balle barci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da yake cikin sammai da abin da yake ƙasa nasa ne shi kadai. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne wannan da ya isa yayi ceto a wajensa ba da izininsa ba? Ya'lamu ma baina aydihim, yana sane da abin da yake tare da su yanzu, wa ma khalfahum, da abin da zai zo bayan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba za su iya sanin wani abu na daga iliminsa ba sai abin da ya ga dama. Wa sai a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kiyaye su ba zai wahalar da shi ba, ba zai nauyaye shi ba. Wa huwa al-aliyyu al-azim, shine maɗaukaki mai girma. A baya can ayar da muka karanta ta ƙarshe kafin wannan ayar, Allah subhanahu wataala ya rufe ta da faɗarsa wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai su ne azzalimai. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, Allah ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya, kuma ya zo ya samu mutanen duniya duka sun karkace wa hanyar Allah, sun karkace wa tauhidi. Duk aƙidun da ake bi aƙidu ne waɗanda suke karkatattu, sawa'un Yahudawan da Nasaran da sauran mushrikan Larabawa. Yahudawa da Nasara sun gurɓata aƙidunsu, sun zanto sun riƙi wasu bayan Allah subhanahu wata'ala ababen bauta ba Allah ba, sun allantar da wasu mutane ba Allah ba. Yahudawa sun kai ga cewa Uzairu ibn Allah, Nasara kuma sun ce Almasihu ibn Allah. Sannan su kuma Larabawa sun riƙi wasu gumaka suna bauta musu ba Allah ba. Suka riƙa jingina wa Allah abin da bai halatta a jingina masa ba. Suka riƙa shirka da Allah subhanahu wata'ala a cikin bauta. To wannan aya ta zo domin ta yi bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Shine yake almutafarridu bil uluhiyya, shi kadai ya kadaita da ainihin bauta. Wannan aya ta zo tana kunshe da bayanin wasu sifofi na Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke maɗaukaka ko mafiya ɗaukaka: sifar rayuwa, sifar tsayawa da zati, sifarsa ta mallakar abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa, sifarsa ta cewa babu wanda ya isa ya ceto a gabansa sai da izininsa, sifarsa ta yalwar iliminsa, sifarsa ta rashin wani ya iya sanin wani abu na daga iliminsa ba da izininsa ba, da sauran abubuwan da wannan aya mai girma ta ƙunsa, wanda wannan aya tana faɗakar da mutane duka akan aƙida Aqida ingantacciya wata ita ce tsantsar tauhidi da kuma watsi da dukkan wani abin da yake shiyanci wannan aqida ta tauhidi ta kadaita Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu abun bauta da gaskiya sai shi. Allahu shine ake cewa ismul jalala, wanda suna ne da yake nuna zatin Allah subhanahu wataala. Duk wata ma'arifa a ilimin nahawul larabci an san akwai al-ma'arifa, akwai an-nakira. Akwai sunan da yake nakira ne, in aka ambace shi kowa ma zai iya shiga ƙarƙashinsa. A ce rajulun, wani mutum, duk wani mutum wannan suna zai iya gaskata a kansa, ko a ce wata mace, imra'atun, ko kitabun, wanda yana shine nakira. Ma'arifa kuma shine wanda idan aka faɗe shi ana nufin wani ayyananne, shine ma dalla ala muayyan, wanda yake nuna wani ayyanannen mutum. To dukkan wasu al-ma'arif, wasu sunaye da suke nuna ayyanannun mutane, ko ismul alam, sunan da yake irin na yanka, a ce Ibrahim, a ce Muhammad, a ce Musa. In kana magana da mutumin da kake magana kace ai jiya Musa ya zo, ya fahimci Musa da kake nufi. Ko kuma ya zamo zamiri ne, a ce wa shi ɗin ko ita ko ni ko mu, wanda su ne al-zama'ir, ko kuma al-asma'ul mubhama da sauran al-ma'arif, daga ciki akwai al-asma'ul ishara da sauransu. To babu sunan da yafi zama ma'arifa, wato yafi fitowa ya nuna mai shi shi kadai irin Allahu. Da an ce Allahu to an gama magana, shine a'raful ma'arifi. Ibn Jinni, wani babban malamin nahawu, ya hikaito cewa Sibawaihi shine limamin masu nahawu duka. Sibawaihi an yi masa mafarkinsa bayan mutuwarsa, aka tambaye shi wani hali yake ciki, yace ya gamu da alheri mai yawa, ce Allah subhanahu wataala ya karrama shi da karamomi masu girma bayan mutuwarsa. Aka ce da shi menene ko kuma a dalilin me ka samu wannan karamci? Yace saboda a cikin ilimin nahwu nace ismullahi a'raful ma'arifi, ce saboda wannan kirari da nayi wa Allah subhanahu wataala cewa sunansa shi yafi kowanne zama ma'arifa, da wannan ne na samu karamcin da na samu a gurin Allah. Saboda Allahu suna ne wanda ya ƙunshi dukkanin ma'anoni na sunayen Allah mafiya kyau. Kalmar sunan Allahu ya ƙunshi dukkan ma'anonin sunayen Allah waɗanda su ne mafiya kyau. Kowane suna daga cikin sunayen Allah yana taƙaita ne kan ma'anarsa. Ar-Rahmanu yana taƙaita ne akan Rahmaniya, Ar-Rahimu shi ma yana taƙaita ne akan rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, haka nan As-Sami'u akan Sam'u, haka nan Al-Basiru akan Al-Basar, Al-Alimu akan Al-Ilmu. To amma Allahu shi ya ƙunshi kowace ma'ana daga cikin ma'anonin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa dukkan wani suna daga cikin sunayen Allah ake jingina shi zuwa ga Allah, Allahu. Sai a ce Ar-Rahmanu min asma'illah, min asma'illah. Ce Ar-Rahimu sai a ce min asma'illah, Al-Quddus min asma'illah. Dukkan wani suna daga cikin sunayen da ka haddace na Allah subhanahu wata'ala to ana jingina shi zuwa ga wannan suna Allahu. Amma shi ba a jingina shi ga wani suna. Ba a cewa Allahu min asma'ir Rahman ko a ce Allahu min asma'ir Rahim, sai dai shi a jingina sauran sunayen zuwa gare shi. Shi yasa wasu suka ce shine ismullahi al'azam, sunan Allah da yafi kowanne girma, domin dukan sunayen Allah ana sifanta shi da su, wato sukan zo a matsayin sifofinsa. Kamar yadda zamu gani a cikin Alƙur'ani, Allah yakan kawo sunan Allahu sai kawo sauran sunaye su zama sifofi ne na Allahu din, kamar huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir, lahu al-asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul Hakim. Za mu gani a waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta Allahu da sauran sunayensa. Sauran sunayensa duk an ambace su a matsayin sifofi Na wannan suna Allahu aka ce huwallahu, shine Allahu allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Alimul ghaibi, masanin gaibu. Kun ga wannan suna ne da sifa ta Ubangiji, ya zama sifa ce ta kuma Allahu din. Huwar rahmanur rahim, huwa shi Allahu din shine ar-rahmanu mai gamammiyar rahama, ar-rahimu mai keɓantacciyar rahama ga muminai. Sannan Allah ya sake cewa huwa Allahu, shine dai Allahu, la ilaha allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi kadai. Al-maliku, wanda yake sarki, al-quddusu mai tsarki, assalamu amintacce, al-mu'minu mai amintarwa, al-muhaiminu mai kula da komai, al'azizu mabuwayi, aljabbaru mai tsananin ƙarfi, almutakabbiru mai nuna isa. Subhanallahi amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke hada shi da shi. Huwallahu, shine Allahu, alkhaliqu mahalicci, albari'u mai ƙagawa, almusawwiru mai surantawa, lahul asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyau, ko sunaye mafiya kyau nashi ne shi kadai. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, dukkan abin da yake sammai da ƙasa yana tsarkake Ubangiji da tasbihi. Wa huwa al-azizul Hakim, shine gagarabado mai hikima. A wannan aya za mu ga dukkanin sunayen Allah da aka jero a cikin ayar, dukkaninsu suna sifanta sunan Allahu ne. Saboda haka sai zan so shine uwa uba a cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, shine jagora. Saboda sauran sunayen Allah gaba ɗaya kulluha sifatul lahu, duk su sifofi ne na Allah subhanahu wata'ala. Kuma da shine wato shine ya zama gagara misali, wato babu wani wanda yake sifantuwa ko ya sa wa kansa suna Allahu. Ana iya sifanta wani da Ar-Rahimu, ana iya sifanta wani da Al-Alimu ko As-Sami'u ko Al-Basiru, amma ba za a sifanta mutum da Allahu ba. Musailimatul Kazzab ya ba wa kansa suna Rahmanul Yamama, wato ya danganta kansa da sunan Ar-Rahman, amma babu wanda ya danganta kansa da sunan Allahu. Kuma ba a shiga musulunci sai da shi, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ba a shiga musulunci da ashhadu an la ilaha illa ar-rahmanu ko illa ar-rahimu, ko ana yi? Ba a yi. Saboda ar-rahimu da ar-rahmanu din akwai waɗanda suka sifantu da wannan suna, ko da gaskiya ko da ƙarya. Kamar ar-rahmanu, Musailama ya sifantu da shi da ƙarya. Ar-rahimu kuma ana sifanta dukkan wani wanda yake da rahama, ana sifanta shi da ar-rahim, wa kana bil mu'minina rahima. Saboda ba a cewa la ilaha illa wato illa ar-rahmanu a ce da wannan, ko ashhadu an la ilaha illa ar-rahman da shi za a shiga musulunci, ko illa ar-rahim, sai dai a ce ashhadu an la ilaha illa Allah. To malamai suna da maganganu game da shi wannan suna mushtaq ne ko gairu mushtaq. An sani cewa a cikin ilimin nahwu akwai ishtiqaq, akwai ilmul ishtiqaq a cikin ilmul lugha. A cikin ilimin lugha akwai ilmul ishtiqaq, shine a gane kowanne wata kalma ina ne asalinta, daga ina ka tsago wannan kalmar. Kama a ce al-alimu an tsago ta daga al-ilmu, ar-rahimu daga ar-rahma, al-ghafuru daga al-maghfira. To shi Allahu shi ma an tsago shi ne, yana da asali ko a'a shi haka yake baya da shi. To maganganu ne biyu na malamai, wasu ce shi Allahu haka yake, ba shi da wani abin da aka tsago shi daga ciki, wato ba wata sifa wacce take ɗamfare da shi da aka tsago wannan suna daga jikinta, wato ba da masdar. Amma mafi ingancin maganganun malamai shine shi ma Allahu yana da shi ba mushtaq ne. Ibn Jarir at-Tabari yana cewa an ruwaito mana daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa Allahu dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqihi jami'an. Allahu Allah shine ma'abocin uluhiyya, Wato ma'abocin cancantar a bauta masa, ma'abocin cancantar a zama bayinsa, ga wato shi yake da al'ubudiyya, bautarsa take wajaba akan dukkanin halittunsa. Saboda haka kaga Allahu wato kamar mushtaqun ne min al-uluhiyya. Al-uluhiyya tana nufin bauta, Allahu wanda ya cancanci a bauta masa. Sibawaihi limamin malaman nahawu ya ruwaito daga malaminsa Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi Al-Basri, yana faɗar cewa asalin Allahu ilahu ne, ilahu ne kamar fi'alu, sai aka shigar da alif da lam ɗin, wato sai aka shigar da alif da lam a cikinsa maimakon hamzar da take farko, ma'ana aka fitar da hamzar da take farkon ilahu, aka sa alif da lam sai zama Allahu. Ce misalin sa kamar inasu, annasu asalinsa inasu ne, sai aka shafe hamzar da take farko aka kawo alif da lam aka sa a madadinta sai ya zama annasu. To haka nan ilahu shine asalin, sai aka shafe hamzar da take farko sai aka sa alif da lam sai koma Allahu. Al-Kisa'i da Al-Farra su ma cikin malaman nahwu ne, suna cewa Allahu asalinsa al-ilahu, al-ilahu sai aka shafe hamzar farko sai aka sa alif, sai kuma aka yi idgamin wannan lamun ta biyu a cikin ta farko a cikin ta biyu sai zama Allahu. To amma magana mafi inganci kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa cewa magana mafi inganci shine an samo shi daga ilahu, daga aliha. Aliha shine ya bauta. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid yana cewa al-ilahu ko kuma Allahu, al-ilahu shine al-jami'u li jami'i sifatil kamal, wanda ya tattari dukkanin sifofi na kamala, dukkanin sifofi na jalala, sifofi na girma, dukkanin sunayen Allah mafiya kyau suna shiga ƙarƙashin wannan suna Allahu. Saboda haka bisa ƙauli ingantacce inji Ibn al-Qayyim ya ce Allahu ɗin nan an samo shi ne daga al-ilahu. Ce wannan shine fadar Sibawaihi, shine fadar almajiran Sibawaihi gaba ɗaya, sai wanda ya zama daban, wato wanda ya fita daga cikin sauran jumhurin almajiran Sibawaihi. Saboda haka yake cewa anna ismallahi ta'ala huwa aljami'u li jami'i ma'ani al-asma'il husna was sifatil ula. Sunan Allahu suna ne wanda yake ya tattaro duka ma'anonin sunayen Allah mafiya kyau da sifofin Allah mafi ɗaukaka. Wannan duka raddi ne ga wasu daga cikin malamai da suke cewa Allahu ismun ne jamid, ismun ne jamid, kamar Suhaili, Abul Qasim Suhaili mai Ar-Rawd al-Unf, unuf sharhin sira ta sirar nabawiyya ta Ibn Hisham, da malaminsa Ibn al-Arabi al-Maliki, da su suna ganin aka ce Allahu ismun ne mushtaq, kamar an ce Allahu din ba kadimi ba ne, akwai wani abu shine asalin sa, wannan kuma far'i ne, wani reshe ne daga jikinsa. To Ibn al-Qayyim ya ce wannan fahimta ba haka take ba, domin babu wanda zai ce sunayen Allah ba kadimai ba ne, duk sunayen Allah kadimai ne tun fil azal, daman haka ya sifanta da waɗannan sunaye, ba daga baya ya sifanta da su ba. Sai dai kamar yadda aka sani cewa sunayen Allah suna nuna wasu sifofi, bayan zamanto wasu a'lamun ne ala dhat, sannan kuma tadullu ala sifat, suna nuna sifofi. Idan ka ce Allahu al-alimu, suna ne na Allah, na zatin Allah, sannan kuma sifa ce daga cikin sifofin Allah wacce take nuna faffaɗan ilimin Allah. Shi yasa za mu ga wani gurin Allah subhanahu wataala ya ishara zuwa ga wannan sifar, kamar yadda yake cewa lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi. Kaga ashe ya sifantu da sifar ilimi, saboda haka ya zamo al-alimu. Kamar ar-rahimu, ar-rahimu suna ne wanda yake nuna zatin Allah subhanahu wataala, haka ne yake nuna sifar Allah ta rahama, wato ya sifantu da sifar rahama. Shi yasa a wani gurin ya ce wa huwal ghaniyyu dhur rahma, haka ne ko? Wa huwa al-ghafuru dhur rahma. Allah subhanahu wataala ya shine mafi, shine mai yawan gafara, sannan dhur rahma.
Shine ma'abocin rahama. Saboda haka kaga ya faɗi sifarsa ta rahama a cikin wannan aya. Saboda haka shi ma Allahu yana tattare da sifa ta Ubangiji, ita ce al'uluhiyya, wadda shine cancantar abauta masa. Allah subhanahu wata'ala ce la ilaha, la ilaha, ilaha ɗin nan da ya zo a cikin abin nan, la ɗin nan la ce nafiya lil jins, kamar yadda malaman nahwu suka sani cewa la akwai annahiya, akwai annafiya lil jins. Abinda ya zo gaban la annafiya yakan zama mabniyun ne alal nasb. Saboda haka kuma tana kore gaba ɗaya jinsin abin da ya zo bayanta. Ina ce la ilaha, to ana nufin babu wani abin da ya cancanci bauta, babu shi. Duk abin da ya zo bayan la annafiya lil jins, to tana nafiyul mahd, an-nafiyul mutlaq. Saboda kamar ka ce la ahada fi dar. A larabci duk balaraban da yake jin larabci ka ce da shi la ahada fi dar, ka san la balaraban ba akwai mai jin larabci, akwai mara jin larabci. Akwai balarabe ne amma ba jin larabci. To saboda in yana jin ka ce la ahada fi dar, to ya san babu ko mutum ɗaya da za a samu. Ba za ka ce la ahada fi dar bal rajulani ba, ya zama kayi gwaranci. Ka ce ba kowa akwai mutum biyu, kuma ce ba kowa a gidan akwai mutum biyu, zai zama akwai tufka da warwara. Saboda haka aka ce la ilaha, la ilaha, ilaha din na ismu la ne annafi lil jins. Illa Allah, wannan shi muta'alliq badal ne muta'alliq bi khabarin mahzuf. Khabar dinsa shine la ilaha haqqun illa Allah. Sai dai an sani al badal shine al maqsud bis sifa, shine al maqsud bil wasf. Duk sanda aka ce, duk sanda a larabci kace darabtu aba hindin zaidan, zaidan ɗin nan badal ne na aba hind, saka shi kake nufi da dukan, ba wannan na farko. Na farko dai ka faɗe shi ne, amma badal din shine al-maqsud bil hukm. Saboda la ilaha haqqun illa Allah, babu abun bauta da gaskiya, babu abun bauta na gaskiya. Saboda haka yayin da kace la ilaha, ka kore dukkan wani abin da ake bautawa a bayan ƙasa ko a sararin samaniya, illa Allah, ka tabbatar da bautan nan ga Allah shi kadai. Wannan shine abin da wannan kalma take nunawa, ai la ahada ma'budun bi haqqin siwa Allah, babu wani wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Fa huwa wahdahu almustahiqqu lil ibada, shi kadai ne wanda ya cancanci a bauta masa hubban wa ta'ziman lahu, a bauta masa da cikakkiyar soyayya da cikakkiyar girmamawa, li kamali sifatihi, saboda shine yake da cikakkun sifofi waɗanda babu tawaya a cikinsu. Zaka duk wani abin da ake bautawa ba shi ba, to ƙarya ake bautawa ba Allah ba. Ko da an kirawo shi da sunan abin bauta, to abin bauta ne na ƙarya ba na gaskiya ba. Ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Allah ce zalika kamar haka ne, bi anna Allah ma yad'una, bi anna Allah huwa al-haqq, domin Allah shine gaskiyar, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, abin da kuma duk suke bautawa ba shi ba, duk suke abin da suke kira ba shi ba, to ƙarya ne. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma lalle Allah shine maɗaukaki mai girma. Saboda haka kalmar la ilaha illallah tana nufin takaita bauta ga Allah shi kadai. Shi yasa Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ce babu wani manzo da muka taba aikowa gabanin ka face mun yi masa wahayi cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni, inji Allah. Ashe kaga la ilaha tana nuna takaita bauta ga Allah shi kadai da gujewa dukkan wani abun bauta ba Allah ba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kuma lalle haƙiƙa mun aika wa kowace al'umma da manzo wanda yake cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Saboda haka ma'anar la ilaha shine la ma'budu bi haqqin illa Allah. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya kirawo larabawan Qurayshawa zuwa ga wannan kalma, Yace su ce la ilaha illallah, kawai abin da ya ce su faɗa kenan. Haka sai suka fahimci ai lalle yana nufin dukkan wani abin da suke bauta su watsar da shi, su riƙe Allah kawai. Kalmar da ya faɗa musu kenan, kuma suka fahimci abin da yake nufi kenan. Bai kirawo Lata da Uzza ko wani abu ya dura musu ashar ko ya ɓata musu, ga musu makan bakana, a cewa kawai qulu la ilaha illallah. Sai suka fahimci yana nufin su je su kakkare ababen bautarsu, su watsar da su, su riƙe Allah. To shi ne suka fito suna cewa aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Yanzu yaya zai sanya abin bauta ya zama abin bauta ɗaya, ya zama abin bauta guda ɗaya? Lalle wannan abin mamaki ne. Allah ya ce manyan su an talaqal mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Manyan su suka tafi suna cewa ku yi tafiyar ku, ku ci gaba da haƙuri akan bautar allolinku, lalle wannan wani shiryayyen abu ne ake nufi. Wato wannan magana la ilaha illallah wani abu ne aka shiryo mana, saboda sun fahimci cewa kalmar la ilaha illallah abin da take nufi shine bautar Allah shi kadai, a bar duk abin da ake bauta ba Allah ba. Shi yasa duka annabawan Allah in suka zo suke gamawa da tirjiya daga mutanensu, ba kuma komai suke faɗa musu su faɗa ba illallah, cewa su bauta wa Allah shi kadai. Lokacin da annabi Hud ya zo ya kira mutanensa zuwa ga bautar Allah shi kadai, ai cewa suka yi aji'tana, qalu aji'tana lina'budu Allah wahda wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Yanzu ka zo kenan kana nufin mu bauta wa Allah shi kadai, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa. Kaga sai suka gane cewa ashe la ilaha illallah da yake ciran su gare ta tana nufin cewa su batsi da duk wani abin bauta su riƙe Allah subhanahu wataala. Saboda haka la ilaha illallah tana nufin bautar Allah da barin bautar da abin da ba shi ba, wato kafircewa dukkan wani abu da ba Allah ba, kafircewa bautar duk wani abu da ba Allah ba, da imani da Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan kalma ta la ilaha illallah ta ƙunshi cewa babu wani wanda yake ilahu sai Allah subhanahu wataala. Dukkan wani wanda ba Allah ba uluhiyarsa ta ƙarya ce, kuma tabbatar masa da uluhiyya bayan Allah subhanahu wataala hada min azlabi zulmi, babu zalincin da ya kai haka. Shi yasa Allah ce inna shirka la zulmun azim. Shi yasa Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Saboda babu zalincin da yafi ka tabbat ka jingina bauta ga wani ba Allah ba. Saboda haka babu wanda ya cancanci bauta sai Allah, kamar yadda babu wanda ya cancanci ilahiyya sai shi shi kadai. Saboda haka wannan la ilaha illallah tadammanat nafiy al-ilahiyyati amma siwa wa ithbataha lahu wahdahu la sharika lah. Ta ƙunshi kore ilahiyar dukkan wani abin bauta ba Allah ba, da tabbatar masa da cewa shi kadai ne al-ilah abin bauta. Sannan da aka ce la ilaha illallah, kalma ce wadda ta kore duk ilahiyar kowane abin bauta, ta tabbatarwa da Allah ilahiyya. Haka nan kuma kalma ce har ila yau da ta ƙunshi umarni. Wato duk da cewa akwai nafiyu da isbat a ciki, wannan nafiyu da isbat har ila yau ya ƙunshi al'amru wan nahy, ya ƙunshi umarni, ya ƙunshi hani, ya ƙunshi umarnin to ka bauta masa shi kadai, ya ƙunshi umarnin ka bar bautar wani Allah. Da kace la ilaha illallah ka kore bauta ga wani, ka tabbatar da ita ga Allah, to kamar har ila yau kalmar wannan jumla ta kira ka har ila yau zuwa to tunda ka fahimci shi kadai ne abun bauta, to ka bauta masa. An gane ko? Sannan tunda ka fahimci shi kadai ne abun bauta, kada ka kuskura ka ɗauki wani abu da aka ce bautar Allah ne ka yi ma wani. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Saboda wanda yayi halitta shine kadai ake bautawa. Duk wanda bai yi halitta ba, bai halatta ka bauta masa ba ko ka hada shi da Allah wajen bauta. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Sa riƙa hada Allah da waɗanda ba sa iya halittar komai, sai dai su ma a halicce su. Tun ne zai zauna ya kirkiri abu, ya gina shi da hannunsa, ko ya sassaƙa shi da hannunsa, ko ya sayo shi a kasuwa, kuma ya zo ya kawo gida ya riƙa bauta masa a matsayin shi ne Allahnsa. Ka je inda ake bautar abubuwa ba Allah ba, je ka Indiya, Ka je kashe a kai kaso sai da alloli, ka je ka daga wannan ka ce bai yi ba, ka ajiye, ka daga wannan ka ce kai wannan wancan yafi kyau. Akwai mai tsada, akwai mara tsada, kuma da a ce Allah ne. Allah ne ya kamata ko ba wai ne ya zama mai tsada. To ka taho kasuwa kana neman ka ce wanda ka saya baya da kyau, ya faɗo da kan abin da ya kari, saboda ka an baka ɗan jabu ko an baka mara kyau. A ce ƙwaƙwalwa ta lalace haka. Kana ganin shi abin da kai ba shi ba iya yi kuwa kansa komai, sai dai a yi masa, kuma ya zama shi ake roƙo ya yi. Manya-manya al'amura su taso, ka je ka tsuguna gabansa kuma kana roƙonsa. Saboda wanda ya yi halitta shi ya kamata a bauta masa. To yayin da ka ce la ilaha illallah, ka tabbatarwa da Allah cancantar bauta shi kaɗai, ka kore wa waninsa cancantar bauta, har ila yau kamar ana gaya maka to ka bauta masa. Ba wai kawai ka faɗi la ilaha illallah ba ko ka ƙi bautar Allah, ko ka faɗi la ilaha illallah kuma ka ci gaba da bautar wani ba Allah ba. A ka bauta masa ɗin shi kaɗai. Kamar yayin da wani ya je yana kiran wani, yana neman fatawa a gunsa ko yana neman ya yi masa shaida, sai kake cewa la mufti wala shahida illa fulan, ba fa mai fatawa ko mai ba da shaida sai wani. Anan kana gaya ma shi wannan da kake magana da shi cewa ya daina yi ma wancan fatawa ko ya daina sa shi matsayin shaida ya sa wani. Kaga kalma ce da ta ƙunshi annafi wal isbat, amma kuma har ila yau ta ƙunshi al'amru wan nahy. Saboda haka wannan kalma ta la ilaha illallah kalma ce mai girma. Dukkanin nau'o'in bautar Allah subhanahu wata'ala sun shiga ƙarƙashinta. Dukkan wata bauta wacce take kunshe da cikakkiyar soyayya da cikakkiyar girmamawa da miƙa wuya, to ga Allah subhanahu wata'ala ake yin sa, babu abun bauta da gaskiya, babu abun baya da abokin tarayya anan. Kuma wannan ya nuna cewa shi kaɗai ne ya kaɗaita da rububiyya. Kaɗaitarsa da rububiyarsa shi yake nuna cancantarsa da abauta masa. Saboda wanda ya kaɗaita da rububiyya, rububiyya shine ayyukansa, shi ya kaɗaita da halitta, ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, abin da ke cikinsu duka. Ya halicci mutum, ya halicci aljanna, ya halicci mala'iku, ya halicci dukkan wasu abubuwa da ke kewaye ɗan adam, wanda yake gani da wanda baya gani. Sannan kuma ya kula da ɗan adam da sauran halittunsa, ya ba su abubuwan da rayuwarsu ba za ta tsaya ba sai da su. Ashe wanda ya yi wannan shi ya cancanta shi kaɗai a bauta masa. Haka babu wani wanda ya cancanci a bauta sai mai irin wannan. Don haka kuma kowa da ba shi ba yana da buƙatuwa zuwa gare shi, shine mahaliccin kowa, shine kuma abin bautar kowa. Allah ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu, al-hayyu rayayye. Ai Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake da cikakkiyar rayuwa. Rayuwa ce take da kamala. Kamalarta shine lam yasbiquha adamun wala yalhaquha zawal. Da can ba za a ce babu shi ba, daga baya ya samu, sannan kuma ba za a ce daga baya babu shi ba. Rayuwarsa ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Saboda haka kaga rayuwa ce cikakkiya. Dukkan wani mai rai yana da farko, yana da ƙarshe. Akwai sanda babu shi, sannan aka same shi. Haka nan bayan an samar da shi ya zanto mai rai, akwai kuma sanda za a ce babu shi. Amma Allah subhanahu wataala shine rayuwarsa ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Kaga wannan ita ce alhayatul kamila, cikakkiyar rayuwa, kuma Allah kadai ya sifantu da wannan. Shi yasa yake cewa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Saboda me? Saboda shi kadai ne wanda zai iya baka abin da kake so. Duk wani wanda ba shi ba zai iya kushewa. Wani lokaci babu shi ya samu, wani lokaci kuma zai zanto babu shi. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Shi yasa Ibnu Jarir at-Tabari a tafsirin sa yake bayanin wannan suna al-hayyu, ya ce al-hayyu alladhi la yabitu wa la yabidu.
Alhayyu rayayye shine wanda la yamutu, baya mutuwa kuma baya halaka, baya karewa ya gushe. Dukkan ya ce kama ya mutu kullu man uttukhidha min dunihi rabban, duk wani abin da aka riƙa abin bauta ba shi ba, to wata rana zai zanto babu shi. Wa yabidu kullu man ud'iya fi min dunihi ilahan, duk wani wanda aka yi da'awar allantakarsa wata rana zai zanto babu shi. Allah subhanahu wata'ala ya kafa hujja ga halittunsa cewa wanda baya karewa, wanda baya gushewa, baya mutuwa, to wannan shine ya kamata ya zama abin bauta. Amma duk wanda yake karewa ya gushe, ya mutu, ya zanto babu, to wannan la yakunu ilahan yastawjibu an yu'bada min dunillah. Bai kamata a bauta ma wannan da zai zanto babu shi ba wata rana, a bar wanda shine yake nan a koyaushe baya mutuwa. Allah shine dawwamamme, alladhi la yamutu wa la yabidu wa la yafna, wanda shine Allahu la ilaha illa huwa. Allah subhanahu wataala ya kirawo kansa da alhayyu, rayayye, kamar yadda yake cikin wannan ayar. Zamu ga ya kirawo wasu daga cikin bayinsa rayayyu. Wato kalmar alhayyu Allah ya sifanta kansa da ita, kuma ya sifanta wasu daga cikin halittunsa da alhayy, kamar yadda yake cewa yukhrijul hayya min almayyit wa yukhrijul mayyita min alhayy. Allah yana fitar da rayayye daga matacce, yana fitar da matacce daga rayayye. Kaga a nan alhayy da ya zo a cikin wannan aya ba yana nufin Allah ba, yana nufin wani abun halitta, wani mahaluki, amma kuma gashi an bashi wannan sifa ta alhayy. Sai dai wannan alhayyu ba kamar wancan alhayyu ba ne, koda kuwa sun yi tarayya a lafazin alhayyu, kowanne yana samun ma'anarsa daga wanda aka jingina shi zuwa gare shi. Saboda haka in ka ce Allahu alhayyu, to rayuwar Allah ba daidai take da ka ce Muhammadu ko Ahmadu ko Ibrahim alhayyu ba. Saboda me? Saboda rayuwar wannan rayuwar Allah rayuwa ce cikakkiya, amma dukkan wani mai rai rayuwarsa ba cikakkiya bace. Akwai sanda babu shi ya samu, sannan kuma wata rana babu shi. Saboda kalmar koda kuwa wato alqadarul mushtarak, wani gwargwado da ya tarayya a cikin ma'anar kalmar, ta sa akan kirawo duk wani abin da ya yake da rai da ita, to kuma ma'anarta takan fito sarari idan aka jingina ta ga wanda aka jinginawa. Yanzu ka ce wannan itacen rayayye ne, rayayyen bishiya ce, ba daidai take rayuwarta ba daidai take ka ce wannan Abubakar rayayye ba ne. Ka kalmar rayayye duka ita ce, amma kuma yayin da ka jingina rayuwar zuwa ga bishiya sai ta ɗauki wata ma'ana saɓanin ka jingina rayuwar zuwa ga ɗan adam. Sai rayuwar bishiya ba irin rayuwar ɗan adam ba ce. Rayuwar ɗan adam tana da buƙatunta, rayuwar bishiya ma tana da nata. Abinda za a yi wa bishiya ta rayu, kan aka ce shi za a yi maka, ba za ka rayu ba. Kana da wasu ƙarin buƙatu akan nata. A bar abu sun dundum a tsaye a guri guda ana kwara masa ruwa, kai a yi maka haka, ina za ka je? Ba inda za ka je, ba za ka je ko ina. Saboda haka rayuwarka daban da tata. A zo a sassare ta, gobe ta yi toho, a sassare ta yi toho, a kundume ta, kai aka yi maka kunduma, an gama mutum. To kaga, amma duka kalmar alhayyu alhayyu zai gashi da wannan a ce rayayyar bishiya, wannan ce abin nan. Saboda haka ita shi al-ism al-mutlaq, yadda malamai suke cewa al-ismul mujarrad al-mutlaq laysa lahu wujudun fil kharij, babu shi. In nace rayayye kawai zaka fahimci ma'anar rayuwa ne, amma ba za ka iya gane me nake nufi da wannan kalmar alhayyu ba. Saboda tana yiwa alhayyu ɗin nan ina so in ce sauro, ina so in ce itace, ina so in ce mutum, ko kuma sifa ce ta Ubangiji nake nufi. Saboda haka ita kalmar alhayyu din in ba a jingina ta da komai ba, babu ita a waje, sai dai a ƙwaƙwalwa kawai. Ba za ta fito fili ba sai an jingina ta ga abin da ake nufi. Sai ka ce alhayyu kana nufin Allah, to sai a gane ashe ma'anar alhayyu da kake nufi gata ita ce wanda rayuwarsa take cikakkiya, lam Yasbiqha adamun wala yalhaquha zawal. In ka ce a'a, kana nufin dan mutum dan uwanka, to wannan rayuwa rayuwa ce, rayuwa rayayye ne, amma rayuwarsa tana da tawaya, tana da tawaya min haythu alwujud wal adam wa min haythu alkamal wan naqs. Tana da tawaya ta wajen samuwarsa da wajen rashinsa, da babu shi aka same shi kuma zai zama babu shi. Sannan tana da waya ta wajen kamalarsa da nakasarsa, saboda rayuwa ce wacce ba za ta iya zama kamila cikakkiya ba, tunda rayuwa ce wacce za ta iya, zai iya mutuwa, zai iya rashin lafiya, zai iya mantuwa, zai iya gafala, zai iya bacci. Duk waɗannan wasu awarid ne da suke samun rayuwarsa wanda suke take rage masa. Saboda haka kaga al-ishtiraku fil asma la yastalzimu al-ishtiraku fil haqa'iq. Wannan shine abin da malaman sunna suke ta bayani ga waɗanda suke ƙoƙarin su kore ma Allah wasu sifofinsa. Sai ba za a sifanta shi da kaza ba, ai ni ma ina da shi. Ba a ce Allah yana da hannu ba, to in ka ce yana da hannu ka ce yana da gaba, domin ni ma ina da hannu, gaba gare ni. Kaga ashe da kace Allah yana da hannu da ya sifanta kansa, bal yadahu ma khalaqtu bi yadayya, tabarakallazi bi yadihi mulk, ya sifanta kansu da hannu da hannaye. Kai daga jin an jingina wannan sifa ga Allah, in kai bai hankali ne ka san ba irin sifar ka ake nufi, saboda jinginawar da aka yi sai ta bata wata ma'ana daban. In kana da hankali bai kamata ka hararo taka sifar ba. Ce Allah ya sifanta da idanu, kawai ka duba naka idanun wanda aka jangwale shi shikenan ka daina gani. Sannan abinda zaka iya hangowa daga kusa da wanda aka iya hangowa daga nesa daban, sannan akwai sanda ma zaka kasa hango komai. Kana da idan duru-duru sai ka sa tabarau gashi kuna gani. Saboda kaga ashe kai daga je an jingira idanu zuwa ga Allah, to kai ƙoƙarin ka kawo ma a ranka cewa irin idanu ne na mahaluki. Kamar yadda ka sani a cikin halittu daban-daban sifofi kuna tarayya da wasu a cikin sifofi, amma kowa da irin nashi. Da an ce kafar sauro ba za ka yi tunanin irin kafar ka ba. Ce kafar sauro, kafar raƙumi, kafar giwa, za ka ce ya za a ce sauro yana da kafa ko a ce giwa yana da kafa. Kai daga ji an jingina safar zuwa ga sauro ka san irin tashi, ka san irin ta giwa, ka san irin taka. To haka nan aka jingina abin zuwa ga Allah subhanahu wataala, to ya ɗauki wata ma'ana daban, do wani mai hankali zai yi abin nan. To haka nan sauran sifofin Allah duka, as-sam'u, al-basar, as-sami'u al-basir, Allah yake sifanta kansa huwa as-sami'u al-basir. Haka ne sifanta dan adam, waja'alnahu sami'an basira. Kai daga ji ka san akwai bambanci tsakanin as-sam'u na dan adam da as-sam'u na Allah, al-basaru na dan adam da al-basar na Allah. Al-ilmu, Allah yana sifanta kansa da al-alim, haka ne yana sifanta wanin sama da al-alim, basharnahu bi ghulamin alim. Sahama ka san al-alimu a nan ba dai take da al-alimu a nan ba. To haka nan duka sifofin Ubangiji subhanahu wataala suke. Idan akan samu al-ismu ya ittifaqi bil muwata'a ta fuskar wani alqadarul mushtarak, wani gwargwado na wannan sifa, amma kuma yayin da za a jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala sai ya ɗauki wata ma'ana daban. A da wannan ne kake iya bambance tsakanin abin da yake khasa'is ne na Allah da wanda kuma yake khasa'is ne na mahaluki. Sannan kuma shine alqayyum. Alqayyum shine alqa'imu bi nafsi, wanda yake tsaye da zatinsa, baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai a wurin kowa. Sannan kuma alqa'imu bi umuri ghairihi, shi yake tsaye da al'amuran waninsa, shi yake tsaye da halitta, shi yake tsaye da azurtawa, da rayawa, da kashewa, da ɗaukakawa, da ƙasƙantawa. Dukkan wani abu kuma da ka sani ya danganci wani, Allah subhanahu wata'ala shi yake tsaye da wannan. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Waye wannan? Shine Allah. Saboda haka wannan alqayyumiyya, tsayuwa da zati da Allah ya sifanta kansa da ita, wannan tsayuwa ta lizimci dukkanin af'alul kamal, dukkanin ayyuka na kamala, dukkanin ayyuka na kamala to ayyuka ne na Allah subhanahu wataala. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Allah ce yana daga a cikin ayoyinsa sama ta tsaya, sama da ƙasa su tsaya da umarninsa. Saboda haka tsayuwarsu tana Ta'allaka ne da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Wannan wasfi, wannan sifa ta alqayyum, babu wanda ya cancance ta cikin halittunsa duka. Babu wanda yake alqa'imu bi nafsihi ko kuma alqa'imu bihi ghairu, babu shi sai Allah subhanahu wata'ala. Domin babu wani mahaluki face yana da buƙata zuwa ga waninsa. Dukkan wani mahaluki yana da buƙatar wani dan uwansa. Kana da buƙatar ma'aikata da za su yi maka aiki, kana son gina gini, kana buƙatar da magina, kana so a yi maka fenti, kana buƙatar masu fenti, a sa maka wuta, kana buƙatar masu aikin wuta, kana da mota ta lalace, kana buƙatar kanikawa. Haka kowa yana da buƙatar kowa, shi ma yana da buƙatar ka, don ba motar ka ta lalace ba shi kuma zai samu abincinsa ba, sai motocinku suna lalacewa yana gyara muku. Saboda shi ma yana da buƙatar ku, yana buƙatar motocinku su lalace. Saboda haka buƙatar buƙata ce. Muna maza suna da buƙatar mata, mata ma suna da buƙatar maza. Kowa yana da buƙatar kowa. Ba za ka iya a bar maka ayyukan gida, ba za ka iya ba. Dole matar nan taka ita za ta yi maka, za ta yi maka, za ta haifan maka da, ita za ta shayar da shi, za ta yi renansa. Kai ba za ka iya haihuwar ba. Ba a magana shayarwa, ko an haihu an baka ba ka iya shayarwa ba. Ballantana a bar maka renansa, ba za ka iya ba. Kana buƙatar su. Ballantana sauran aikace-aikacen gida, shara, girki da sauransu, duk kana da buƙatar su a nan. Su ko suna da buƙatar ka, don ka kake da damar da ƙarfin da juriyar da Allah ya baka, zaka je ka ta kujuba kujuba da faɗi tashi, ka yi dako, ka ɗau kaya masu nauyi, ka yi gumi don ka samu wasu abin da za su ci. Su ba za su iya wannan ba. Za ka duk shiga wani surkuki kai za ka iya. Za ka iya wannan ka samu musu abin da za su ci. Za ka kowa yana da buƙatar kowa. Kana da buƙatar ‘ya'ya, ‘ya'ya suna da buƙatar ka. Duk kuna da buƙatar juna. Kana da buƙatar kuɗi, dukiya, ita ma dukiya tana da buƙatar ka. Tana da buƙatar ka don kai ne za ka samo ta ka kula da ita, ta ƙara haɓaka, ta ƙara yawa, ka tsare ta ka a sace ta. Saboda haka kowa yana da buƙatar kowa, amma Allah ba buƙatar komai, ba buƙatar kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ko ne masu wadata, ma mabukata zuwa ga Allah. Allah shine mai cikakkiyar wadata shayabo. Saboda haka babu wani wanda yake qa'iman ala ghairi, babu wanda zai iya zama qa'iman ala ghairi fi jami'il ahwal, ya tsaya ga waninsa a dukkan al'amura, ba zai iya ba, sai dai a wata zawiya taƙila yana da wani abu da zai iya yi maka, amma wasu abubuwan ba zai iya yi maka ba. Yana da watakila kuɗin da zai iya ɗaukar nauyin cinka da shanka, kullum zai aika maka abinci, zai baka abubuwan da zaka buƙata. Amma kuma kai rashin lafiya kuma sai an nemo wani ba shi ba, sai an nemo kuma likita, shi kuma nan dole sai ya dafa masa. Saboda akwai abin da zai iya maka, akwai abin da ba zai iya maka ba. Saboda babu wani wanda zai iya tsayawa ga wani cikin dukkanin al'amuransa, sai dai ya tsaya ta wani ɓangare amma ban da wani ɓangare. Shi yasa Ubangiji shi kadai ne ya sifantu da sifar tsayawa ga kowane rai akan abin da take tsoruta. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu wanda yake tsaye akan kowane rai da abin da ya tsoruta. Saboda haka shine Allah subhanahu wataala shine yake tsaye akan kowane rai da ayyukan da wannan rai yake yi. Saboda haka dukkanin halittu gaba ɗaya qa'imun billahi ne ijadan wa imdadan wa ijadan. Shine ya samar da su, shine yake ba su abin da suke buƙata, shine yake tane da su, ya tattale su har su kai ga inda suka kai. Wannan ita ce sifa ta alqayyumiyya. Mun fara bayani, lokaci yayi. Insha Allah sati na gaba abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.